Hakanan ana kiran wannan sura mai albarka Suratul Salah. Suratul Salah. Malamai sun kafa hujja a ƙarƙashin wannan suna da hadithi wanda yake ingantacce a cikin Sahihu Muslim, hadithi da Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi wata rana fi ma yarwihi an rabbihi, daga abin da ya rawaito daga ubangijinsa, ma'ana alhadithul qudsi, cewa Allah madaukakin sarki yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Allah subhanahu wataala yana cewa na raba sallah kashi biyu tsakanina da bawana, bawana yana da abin da zai tambaye ni shi, yana da biyan buƙata na abin da zai tambaye ni a cikin wannan sallah da Allah ya ambata. To sai mu gani a nan in an ce as-sala, kai tsaye abin da hankalinmu zai kai shine sallah wadda muka sani ta ibada da Allah subhanahu wataala ya farlanta, wadda ake buɗe ta da kabbara, ake rufe ta da taslimi, bisa wasu harakat, ma'ana wani motsi wanda yake sananne a gurin musulmi. Haka za mu ɗauka ita ce sallah. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ci gaba sai ya ce fa idza qala al-abd, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, idan ya karanta haka sai Allah subhanahu wataala ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode min. Idan bawa ya ci gaba da karantawa ar-rahmanir rahim, sai Allah subhanahu wataala ya ce bawa na ya yabe ni, ya tsarkake ni. Idan bawa ya ci gaba da karantawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Ubangiji gare ka ne kadai nake yin bauta kuma gare ka ne kadai nake neman agaji da tallafi. Kamar alkawari ne bawa yake kullawa tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Sai Allah subhanahu wataala ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina ne da bawana. Ma'ana ya ɗau alkawari, zan gani zai cika wannan alkawarin da ya ɗauka ko zai kauce. Wali abdi ma sa'al, bawana zan bashi abin da ya roƙa a wurina. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Idan bawa ya karanta wannan sai ce qala haula li abdi wa li abdi ma sa'al. Idan bawa ya karanta wannan aya ta ƙarshe, sai Allah subhanahu wataala ya ce wannan na bawa na ne, kuma zan ba ma bawa na abun da ya buƙata ko ya roƙa ko ya nema a wurina na shiriya da abin da wannan aya ta kunsa. Idan muka duba wannan hadisin za mu gani a iya da abin da hadisin ya yi magana a kai, ba a yi magana a kan kabbara ba, ba a yi magana a kan ruku'i ba, ba a yi magana a kan sujjada ba, ba a yi magana a kan zaman tahiya ba. Amma duk da haka mafara hadisin Annabi cewa ya qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba sallah kashi biyu ko gida biyu tsakanina da bawana. To menene ma'anar sallah kenan a nan gurin? Ana nufin Alfatiha. Da aka shi sa malamai suka ce Suratul Fatiha za a iya kiranta Suratul Sala.